Sabon bidiyo daga wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau bidiyon namu zai yi duba ne akan irin mazan da suke da matsala a zamantakewarsu da matayensu, kuma suke da buƙatar gyara da daidaito domin kada abin ya shafi tarbiyyar yara. Muna fata za ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin jin yadda za ta kasance. Muna muku marhaba. Barkanku da dawowa. Yau za mu yi magana ne akan irin matsalolin da ke faruwa tsakanin ma'aurata, musamman abin da ke faruwa tsakanin miji da mata, wanda idan ba a yi wasa ba wannan matsalar takan iya shafar tarbiyyar 'ya'ya wanda abin ke faruwa a gabansu. Akwai maza da yawa wanda suke buƙatar ɗauki na addu'a da kuma sake tsari na zamantakewarsu tsakaninsu da matayensu, bisa wasu halayya da matayen suke nunawa na nuna sun fi ƙarfin mazajen nasu, ko kuma akwai dai matsala. Da farko muna roƙonku, idan wannan karin ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙo da a danna mana wannan jan rubutun na ƙasan bidiyon nan wanda aka rubuta subscribe, kuma a danna ƙararrawa domin sanar da ku wani sabon bidiyo idan mun ɗora nan gaba. Kuma kuna iya danna like ko ku share zuwa sauran kafofin sada zumunta domin 'yan uwa su amfana su ƙaru. Muna godiya da zumunci. Madalla, mu shiga cikin shirin. A haƙiƙanin gaskiya akwai mataye da dama waɗanda suke ƙuntatawa mazajensu, suke ƙunsa musu takaici da baƙin ciki a zamantakewarsu ta aure. Wani lokacin zaka tarar mazan saboda haƙuri da kuma kawaici, wani saboda babu yadda zai yakan yi haƙuri da irin halin da yake ciki tsakaninsa da matarsa. Kuma irin wannan abubuwan suna faruwa ne musamman a gidajen da suke da wato suke su kaɗai, ma'ana inda mace take ita kaɗai a wajen mijinta. Hakikanin gaskiya wannan abu ya zame wa maza da yawa marurin zuciya, wanda babu yadda za su yi. Matan sun zame musu kamar matan ƙaddara. Babu yadda za a yi mazajen su ga girman su, matayen su ga girman su, sai dai su yi haƙuri. Kuma abubuwan na kasancewa sau tari a gaban 'ya'yansu, matan ba sa damuwa. Misali, duk namijin da ka ga a gidansa wa'annan abubuwan na faruwa, to haƙiƙa akwai matsala, yana da buƙatar sake zama domin a samu daidaito. Duk namijin da gari zai waye matarsa sai ta ga damar gaishe shi, wannan akwai matsala. Ya kamata ya sake tsari, ko kuma ya kamata su zauna su sake duba lamarin, domin ba yadda za a yi mace kana aurenta ku kwana tare ku tashi tare, tana ƙarƙashinka, a ce gaisuwa ta fatar baki sai ta ga dama za ta yi maka. Wannan da akwai matsala. Idan aka ci gaba a haka, ‘ya'ya suna kallo, musamman ‘ya'ya mata, idan suka je gidan mazajensu kar su tsinci kansa irin wannan hali. Allah ya kyauta. Na biyu shine duk magidancin da zai dawo kasuwa ya tarar matarsa, ko ya dawo aiki ya tarar matarsa ba ta nan ba tare da ta gaya masa ba, duk irin unguwar da ta kama ta za ta je, to wannan ma akwai matsala. Ya kamata a gyara domin ba tarbiyya ce mai kyau ba. Hakanan kuma duk namijin da yake a gida zai sa matarsa aiki, ɗauko min kaza ko kawo min kaza, ta ƙi ta ce yara ku ɗauko, ko ta sa yara su ɗauko su kawo ko su yi, wannan ma akwai matsala. Ba ta ganin girmansa, kuma ba tarbiyya ce mai kyau ba. Aikin yara daban, aikin da mijinki zai saki ki yi daban. Ya kamata mata a lura a gane. Sai abu na gaba, duk lokacin da aka ce yau wata hatsaniya ta haɗa miji da mata, mijinki yana faɗa kina faɗa, ba kya saurara masa. Wani lokacin ma sai dai shi ya haƙura ya shiru ya barki kina ta yi. Wannan ma akwai matsala, ba kuma tarbiyya ce mai kyau ba kike koya wa 'ya'yanki. Ya kamata magidanta a zauna a daidaita a gyara hali. Sai abu na gaba, duk magidancin da ya kasance zai zo gidansa ya tarar da mata ko ƙawayen matarsa an cika gida ana hire-hire, ba a san ya dawo ba, ba a kula da shi ba, balle a ce mai gida ya dawo bari a matsa a bashi lokaci, to wannan ma akwai matsala. Ya kamata matar gida ta gane daraja ta mijinta ta kuma girmama shi. Sai abu na gaba shine duk magidancin da ya kasance tsakaninsa da matarsa babu ganin girma, idan abinci ne za a kawo maka, sai a kawo maka sanda aka ga dama, ko a gama a sanda aka ga dama, ko kuma ma a sa yara su kawo maka, ko kuma ka ga Abin da kake amfani da shi na dangane da kayan abinci ko buta, a ce yara suna amfani da shi ba tare da an lura ba, an hana. Kayan mai gida na mai gida ne. Irin wannan ma akwai matsala, ya kamata mata a gyara. Mazaje a lura, duk namijin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan to kada ya bar abin sakakai, ya kamata a gyara domin tarbiyyar yara ta gyaru. Sai abu na gaba shine duk mutumin da aka ce a gidansa shi da matarsa babu wata ragayya, idan ya mata faɗa akan gaskiya za ta kwashe kwanaki tana gaba da shi, sai dai shi take jira ya rarrashe ta. Wannan matar akwai matsala a tattare da ita. Kai ma kuma magidanci, in ka bari abin ya tafi a haka kana cikin matsala. Haka tarbiyyar yaranku, ya kamata a nemi mafita, a zauna a daidaita, a daina irin wannan halin. Abu na gaba kuma shine duk matar da ta kasance ‘yan uwanta take girmamawa, ‘yan uwanta take mutuntawa, ba ta ganin ‘yan uwan mijinta da kima da daraja, ba ta mutunta su, to wannan ma magidanci kana cikin matsala a kai da iyalinka. Ya kamata a nemi mafita, kada abin ya kai ga shafar tarbiyyar yara. Haka kuma duk matar da ta kasance ba ta tausayin mijinta a duk lamuransa, komai sai ta ƙure, komai sai ta tabbatar ta sami yadda take so, to haƙiƙa wannan miji yana cikin matsala. Ya kuma kamata ya taka wa abun birki domin neman mafita, kada abin ya tafi a haka ya shafi tarbiyyar yara. Allah ya daidaita tsakanin ma'aurata, ya kawo zaman lafiya a tsakaninsu. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi. Muna roƙon alfarma a gare ku, idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha, to da a danna mana jan rubutun nan na ƙasan bidiyon da aka rubuta subscribe, za a ga hoton ƙararrawa ya bayyana, sai shi ma a danna shi domin samun sabon bidiyo idan mun ɗora. Wannan zai ƙarfafa mana gwiwa wajen yi muku bidiyo masu amfani. Muna godiya, Allah ya sake sada mu a wani sabon bidiyo mai amfani. Ku huta lafiya. Bissalam.